Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya wanda Aisha MB ta wallafa. Hawaye ne suka fara bin kuncin Zara. Ta ce, "Wallahi ban san ta yaya zan fara yi muku bayani ba. Ni ba ni da shaida sai Allah. Allah shine shaidata. Shine ya san wanda ya sa wannan gubar. Wallahi ba ni ba ce." Bata ƙarasa maganar ba, Suraj ya kwashe ta da maruka har guda biyu, wanda ya sanadiyar faɗuwar Zara a ƙasa. "Mahaifiyar tawa zaki kashe, wacce ta ɗauke ki tamkar 'yar cikinta? A da ina tunanin ke mutuniyar kirki ce, ashe ke ɗin mutuniyar banza ce. Na tsane ki, na tsane dukkan wanda yake ƙoƙarin cutar da lafiyar mahaifiyata. Wallahi da a ce mahaifiyata ta sha wannan poison ɗin, da sai na tabbatar da kin sha baƙar azaba a rayuwarki. Zan sa a kama ki a zartar miki da hukunci. Yanzu haka ma baki tsira ba, domin yanzun nan zan kira 'yan sanda su kama ki." Babu abin da Zara ke yi sai kuka. Take ta ji kewar iyayenta da danginta, da a ce suna raye ba za a dinga yi mata irin haka ba. Dakatar da Suraj Ammi ta yi, ta ce, "A'a, kada ka kira 'yan sanda, ba na son wannan abin ya isa kunnen mai martaba, domin hukuncin zai fi haka. Kawai dai ta tashi ta fice daga masarautar nan, kuma kada mu sake ganin koda inuwarta ne a nan fadar." Miƙewa tsaye Zara ta yi tana mai share hawayenta. Kallanta Suraj ya ce, "Maza zo ki fice, ba na son na sake ganin wannan fuskar taki." Ya faɗa yana mai yi mata nuni da hanyar ƙofa. Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Zara ta ce, "Zan tafi, amma kafin nan zan sha wannan lemon, in ya so ni zan mutu a maimakon mami." Ta ƙara she maganar tana mai nufar inda lemon yake. Da sauri Suraj ya tafi domin dakatar da ita, amma ina, kafin ya isa, Zara ta ɗauki kofin lemon tare da shanye lemon ciki, kana ta wargar da glass cup ɗin. Zaro idanuwa gabaki ɗayansu suka yi take gaban kowannensu ya faɗi. Nan take Zara ta faɗi a ƙasa. A matuƙar tsorace Suraj ya nufi inda Zara ta faɗi da mugun sauri tare da ɗago ta ya fara jijjiga ta a razane da firgici yana mai faɗin, "Zara, me kika aikata haka? Ya za ki sha wannan abin da kika san guba ce a ciki? Kina da hankali kuwa?" Hankalin mami da sauran 'yan falon ba ƙaramin tashi yayi ba ganin yadda Zara ta fara fita daga cikin hayyacinta. Fusge jikinta Zara ta yi daga jikin Suraj, sannan ta miƙe tsaye a hankali. Nan take jiri ya ɗebe ta ta faɗi a ƙasa. Da sauri Suraj ya nufi inda take, sannan ya ɗauke ta ya yi waje da ita da mugun gudu, ko ganin gabansa ba ya yi. Kai tsaye inda motarsa yake ya nufa tare da nufar ɓangaren mai zaman banza. Ya buɗe ƙofar motar sannan ya saka Zara a ciki ya rufe motar, sannan ya juya tare da shiga mazaunin driver, ya sanya key ya tada motar tare da jan motar da gudu ya fita daga cikin masarautar. Tafiya yake babu ƙaƙƙautawa tare da wani irin gudu, tuƙi yake tamkar ana tseren mota. Mai da kallonsa ya yi kan Zara hankali a tashe ya ce, "Kada ki damu Zara, babu abin da zai same ki. Zan ceci rayuwarki. Duk rintsi duk wuya ba zan taɓa barin ki ba, saboda dalilin mu ba zan so a ce kin rasa rayuwarki ba. Ban sani ba ko gaskiya ne abin da su Samira suka faɗa, amma tabbas na san da cewar ba za ki iya aikata abin da suka ce kin yi ba. Amma ke me yasa za ki sha wannan gubar tunda kin san da cewa cutar da ke zan yi? Bai kamata a ce kin sha ba. Ya kamata a ce an yi bincike kafin nan a gano gaskiyar lamari, amma kuma kika ɗauki gubar kika sha, gashi nan za ki mutu a banza. Ya kamata a ce kin fahimce ni, ban so a ce kin sha wannan gubar ba. Idan kika mutu ban san wani hali zan iya shiga ba." Zara da ke kwance ta yi lub jin maganganun Suraj ya sa ta sakin murmushi cikin zuciyarta ta ce, "Dama haka ya damu da ni, shine kuma zai mare ni, wato dai ya san ba ni ce na saka gubar ba ko? Amma kuma shine yake yi kamar bai sani ba, lallai dole in koya masa hankali." Buɗe idonta ta yi guda ɗaya tare da kallonsa ta gefen idanu, a hankali kuma ta buɗe idon gaba ɗaya tare da kallonsa. A matuƙar tsorace Suraj ya dube ta sannan ya ce, "Kina lafiya? Babu abin da ya same ki?" Harara Zara ta galla masa sannan ta saukar da glass ɗin motar tare da tofar da poison ɗin bakinta. Mamaki ne ya kama Suraj ganin cewar bata haɗiye poison ɗin ba. "Wai dama baki haɗiye abin da kika karɓa ba? Kai, kamar fa kin haɗiye ko?" Kallon baka da hankali Zara ta bi shi da shi sannan ta ce, "Jaka ce ta yi min gula da zan haɗiye guba? An gaya maka bana son rayuwata ne? Eh, na ce maka an gaya maka bana son rayuwata ne? Tambayar ka nake yi. To bari in faɗa maka, kawai na sha ne saboda na kawar da tunaninku a kaina, amma me zai kai ni shan guba bayan ba gajiya ne da rayuwar tawa ba?" Girgiza kai Suraj yayi sannan ya ce, "Lallai yarinyar nan kin cika tantiriya kuma hatsabibiya. Wato dama baki sha wannan gubar ba ko? Shine kika tayar mana da hankali. Lallai yarinyar nan sai na koya miki hankali. Wannan wani irin shashanci ne da akuyanci? Wannan ai ba daidai ba ne. Me kike tunanin zai faru idan bisa kuskure kika haɗi wannan gubar?" Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Eh, ba matsala. Allah ya yi lokaci na ne shi yasa. Sannan ma da kake wannan maganar ina ruwanka da ni ne wai? Ɗazun nan fa ka gama mari na, yanzu kuma kana nunawa kamar ka damu da ni. Ni ka bani ruwa na kuskure baki na, gubar nan yana min wani iri a baki." "Ba ni da ruwa. Ko kin ga fridge a cikin motar nan ne?" Cewar Suraj wanda ya tsaya faman kallonta yayin da yake driving. Amsa ta bashi da cewa, "Na sani, abu a duhu a bakar leda."
Na sani ko kana da firij a motarka? Ni ka kalli gabanka, kada ka sa mu yi hatsari. Idan ka ga mai shagon sai da ruwa, sai ka tsaya ka je ka sayo min. Kallon baki da hankali Suraj bita da shi ya ce, "Kar ki samu damuwa. Shi kansa mai shagon da shagon gaba ɗaya zan haɗa na kawo miki." A ɓangaren Safira kuwa shiru kawai ta yi yayin da ta ji cikinta yana yi mata ciwo, alamun tana jin yunwa. Kallon Aliyu ta yi da ranannin idanuwanta, cikin raunatacciyar murya ta ce, "Ina jin yunwa, cikina yana mun ciwo, don Allah ka kai ni gida please." Kallonta Aliyu yayi ya ce, "Kar ki damu, zan nemo mana abinci. Yanzu idan na fita za su gan mu kuma kashe mu za su yi." Cikin rashin fahimtar maganarsa Safira ta dube shi ta ce, "Su waye kuma za su gan mu har su kashe mu?" Aliyu ya ce mata, "Mutanen da suke neman rayuwar mahaifiyarki da kuma take rayuwar tare na 'yan uwanki. Sannan duk wanda ya nasarar kashe ki ko mahaifiyarki da 'yan uwanki za su samu dubunnan kuɗaɗen da ba za su misaltu ba." "What?" Safira ta faɗa cikin rashin gane maganarsa ta ce, "Ban gane ba, me mom ɗina ta yi musu za su kashe ta, sannan kuma wani ‘'yan uwan nawa kake magana a kai? Ba wai ina nufin mom ba, domin mom ba ita ce mahaifiyarki ba." Zuciyar Safira ce ta buga yayin da ta zaro idanuwa waje, rai a ɓace ta ce, "Kamar ya mom ba ita ce mahaifiyata ba, wannan wani irin shirme ne kake faɗa min haka? Idan mom ba ita ce ta haife ni ba, to wace ce ta haife ni?" Mrs. Laila Abdullahi tana ɗaya daga cikin mata masu arziki da ke duniyar nan, ita ɗin anti ta ce, kamar uwa take a wajena. Anya ba wani abin ka sha ba kuwa Aliyu? Ni ba ni da wata uwa idan ba mom ba, ka daina faɗa min waɗannan tatsuniyoyin domin ba yarda zan yi ba. A can gidan gyaran hali kuwa, kamar yadda Hajiya Binta ta buƙata, haka wannan wada ɗin ta kai wa Yallaɓai ta ce, "Gashi Yallaɓai, Hajiya Binta ce ta ce a baka littafin nan, wai ka bawa Zara shi idan ka ganta." Kallon littafin hannunta DPO yayi ya ce, "Littafin menene kuma wannan?" Sai a lokacin nan ya tuna da littafin da Miss Laila ta ajiye a library na prison kafin saka ta cikin kurkuku, kuma ya san Hajiya Binta ta san da littafin har ta karanta ma. Gyaran murya ya ce, "Shikenan, na ji labarin cewar Zara na Kano har yanzu, sannan tana masarautar can. Zan je na tabbatar idan tana can ɗin sannan na dawo da ita." Ya faɗa tare da miƙa hannu ya karɓi littafin ya ajiye a gefe. Suraj kuwa can ya hango mai sai da ruwa, ya yi fakin tare da sauka ya je ya siyo ruwa guda ɗaya. Sai da ya ɗauki lokaci sosai kana ya dawo cikin motar, zuwansa ke da wuya ya gabata cikin motar. Mamaki ne ya kama Suraj, lallai ma yarinyar nan, yanzu kuma ina ta shiga? Waige-waige ya soma yi, can idanuwansa ya sauka a kanta, tana tsaye da wasu samari guda uku, suna sanye da baƙaƙen suit, yayin da Zara ke surfa musu bala'i, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Dafa kansa Suraj ya ce, "Wayyo Allah na, wannan wace irin masifa ce haka? Wai ko ina ta je sai ta nuna halinta?" Ya faɗa yana mai ƙarasawa inda take. Zuwa wajen ke da wuya Zara ta gan shi, girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Yawwa, masha Allah, ka zo a daidai. Zo ka ji wata lukutar masifa, ina zaman zamana. Waɗannan akuyoyin da ke sanye a cikin wannan buhun da suka kira da suit suka zo inda nake, na tambaye su me suke so. Suka ce wai ai zuwa suka yi su sace ni, shine na ce musu idan za su iya to su sace nan mana." Girgiza kai Suraj ya ce, "Ke ma in banda abinki, ai wasa suke miki." "A'a, wallahi waɗannan ba wasa suke min ba. Kana ganin su yanda ka san wasu kasurguman masheƙa, ni kuma daidai nake da su." Zara ta faɗi hakan tare ɗora hannunta a ƙugu tana karkaɗa ƙafafuwarta. Sai ka ce wacce za ta yi dambe. "Shikenan, to mu tafi ko?" Sirajin ya faɗa yana mai kama hannun Zara. Nan take maza ukun da ke sanye cikin suit suka kalli juna. Nan ko suka fito da wani abu kamar turare tare da fesa musu. Dukkan abin da ke faruwa a gaban idanuwan MK. Nan take jiri ya ɗebe su suka faɗa a ƙasa. Kwashe su mutanen suka yi tare da saka su a mota. Ganin haka ya sa jama'a suka saki ihu yayin da suka fara jifan motar kidnappers ɗin da dutsuna. Da sauri kidnappers ɗin suka tada mota tare da fara ƙoƙarin barin wajen. Nan jama'a suka dinga bin su a baya har suka ɓace wa ganin su. Da sauri MK ya nufi inda motar Siraj yake domin ganin idan akwai inhaler a motar, domin ya san turaren da aka fesa musu zai iya affecting ɗin shi. Domin ya san Siraj ɗin yana da asma, nan ya fara duba-duba a motar. Cikin sa'a kuwa ya ga inhaler ɗin a saman kujera, da sauri ya ɗauka sannan ya nufi motarsa ya bi bayan ta su Zara. Gudu suke falfalawa kamar za su tashi sama. Buɗe idanuwanta Zara ta yi ta gansa a cikin mota. Ihu ta saki yayin da ta fara dukan wanda ke bayan seat ɗin kusa da Suraj. Nan take ɗaya daga cikinsu ya kwashe ta da mari. Jin marin Zara ta yi har cikin kwakwalwarta. Nan take ta fusata yayin da ta kama kunnen wanda ke kusa da ita tare da fara gantsara masa cizo. Ihu saurayin ya buga yayin da ya fara ƙoƙarin ƙwace kansa, amma hakan ya ci tura, kuma hakan bai sa sun dakatar da tuƙin ba. Nan saurayin ya taki sa'a ta sake shi, ganin ta saki kunnensa ya sa shi dafa kunnen wanda ya jajir, gurnani ya fara yi, nan ya shaƙe mata wuya tare da ƙoƙarin yi mata allura akan jijiyar wuyanta. Dukkan abin da ke faruwa Suraj bai sani ba, domin har zuwa wannan lokacin bai farfaɗo ba. Babu zato, babu tsammani suka fara jiyo Suraj yana nishi sama-sama alamun asma ɗinsa ya tashi.
Ganin haka ya sa Zara ta sa dukkan ƙarfinta ta ture wannan saurayin. Hankali tashe ta ɗaga Suraj tare da girgiza shi. "Yaya Suraj, menene ya same ka? Don Allah kada ka mutu ka bar ni, kaji?" Cikin fitar hayyaci Suraj ya dube ta ya ce, "Asma ɗina ne ya tashi kuma inhaler ɗina yana cikin motata." Zaro idanuwa waje Zara ta yi, nan take tausayin Suraj ɗin ya kama ta. Kallon kidnappers ɗin ta yi ta ce, "Don Allah ku mayar da mu, idan ba haka ba zai mutu, ko ba ku ga yana cikin mawuyacin hali ba ne?" Ko kallon Zara ba su yi ba, sai ma ƙara wa motar gudu da suka yi. Rungume Suraj Zara ta yi tare da ɗaukar ruwan da ya siyo ta bashi ya sha. Can cikin daji suka isa, suka tsayar da motar tare da fitowa, sannan suka fito da Zara da Suraj, kana suka ɗaɗɗaure su a jikin bishiya. Sannan suka nufi inda su Amra suke domin fito da su. Daidai lokacin shi ma MK ya ƙaraso wajen, da sauri ya nufi inda su Suraj suke, sannan ya bashi inhaler ya shaƙa. Dubansa Zara ta yi ta ce, "Dan Allah ka kunce mu." Kallonta MK ya yi mata alama da hannu akan ta yi shiru. A hankali MK ya fara kunce su yana mai waige-waige. A ɓangaren su Kairiya kuwa, tambayar Yaya Usman take yi da faɗin, "Wai ni kam yaya, ina su Amra ne da Yaya Umar? Har yanzu ba su dawo gida ba. Ni fa ina tsoro kada wani abu na cutarwa ya cutar da su." Kallonta Usman wanda ke zaune a kan tirisita yayi ya ce, "Babu abin da zai same su insha Allah, suna cikin ƙoshin lafiya. Ni na matsu su dawo ma mu koma Jigawa wallahi." Kallon su Ramlat ta ce, "Ni fa ina ganin kamar akwai abin da ke tafiya ba daidai ba. Tabbas akwai wani abu da yaya ke ɓoye mana kuma baya son mu sani." Kallonta Usman yayi ya ce, "Menene to yayan zai ɓoye mana?" Amsa Ramlat ta bashi da faɗin, "Jiya na kira Abba mun yi waya, to a lokacin da muka gama wayar ya manta bai kashe ba. Sai na je yana yin magana da wani, ban sani ba ko mace ce ko namiji. Na ji yana cewa ya tabbatar su yaya ba su tsira daga gare shi ba, sannan a tabbatar an tafi da Amra Lagos, daga nan a wuce da ita ƙasar waje. Na kasa gane me ke faruwa." Kallonta Usman yayi ya ce, "Kina nufin Abba ne ya sace su Amra?" "Kwarai kuwa, tabbas ya sace su, kenan dama Abba ba mutumin kirki ba ne?" Bangaren su Umar kuwa, su kidnappers ɗin na zuwa suka ga babu kowa a wajen in banda Amra da kuma Umar. Daga bindiga suka yi akan Umar sannan suka ce, "Ina sauran mutanen suke?" Kallon su Amra ta ce, "Mun kunce su sun gudu. Za ku ga abin da za mu yi muku, maza ku fita," cewar ɗaya daga cikin kidnappers ɗin. Da sauri Umar ya riƙe hannun Amra sa'an nan suka fita waje. Bayan MK ya gama kunce su Zara, Suraj ya riƙe hannun Zara suka fara gudu suna nufar inda kangon yake. Daidai lokacin da su Amra ke fitowa daga wajen, take Amra ta buge Zara cikin rashin sani. Da sauri Zara ta juya domin ganin wane ne. Daidai lokacin da suka haɗa idanu da Amra, Cak Zara ta dakata yayin da gaban kowannensu ya buga da mugun ƙarfi. Zaro idanuwa waje Umar da Suraj suka yi. Sakin baki Zara ta yi tare da shafa fuskarta, kallon Amra ta yi domin ganin mai kama da ita sak. "Me nake gani haka? Wayyo Allah, babu maraba da ni da ita," cewar Zara wacce ta ƙura wa Amra kallo, yayin da ita ma Amra abin da take yi kenan. "I can't believe this," cewar Suraj. "Wayyo Allah, shin gamo na yi ne ko kuwa?" Amra ta faɗa cikin zuciyarta. Babu maraba tsakaninsu, abin da ya bambanta su shine ƙwayar idanuwansu, abin da Umar ya faɗa kenan da ya saki baki yana kallon su. A ɓangaren su Aliyu kuwa, riƙe hannun Safira yayi sannan ya fita da ita, zagayawa suka yi daidai inda su Zara suke. Cikin rashin sa'a kafar Safira ta bugi itace. Hakan yasa ta sakin ƙara. Waigawa gaba ɗaya suka yi, nan take idanuwansu ya sauka akan Safira, yayin da ita ma Safira nata idanuwan suka sauka akan su Zara. Nan take gabanta ya faɗi yayin da ta saki wata irin razananniyar ƙara. Ɗora hannu Zara ta yi akai ta ce, "Na shiga uku, wai masu kama da ni ɗin har guda nawa ne? Shin mafarki nake yi ne ko kuwa?" Nan Zara, Safira da Amra suka haɗa baki wajen faɗin, "Mu ɗin su waye?" Jiri ne ya fara ɗiban su gaba ɗaya, nan take kowanne a cikinsu ya faɗa ƙasa somamme. Babu tsammani su Umar suka ga an fara wani irin iska mai haɗe da guguwa wacce ta karaɗe ilahirin dajin baki ɗaya. Cikin tsantsar tashin hankali su Siraj suka ja da baya. Yayin da zufa ya fara ketowa kowanne daga cikinsu, nan take zuciyoyin kowanne a cikinsu ya shiga bugawa da sauri da sauri. Yayin da suka rasa mafita, nan suka dubi su Zara da ke kwance a ƙasa a sume, yayin da suka fara nufar inda suke cike da mamaki suke bin su da kallo. Cikin rashin sa'a su hudun suka ji saukar allura a bayan wuyansu, nan take suka faɗa a ƙasa cikin fitar hayyaci. Suka fara nufar inda su Zara suke domin kuɓutar da rayukansu, amma cikin rashin sa'a kidnappers ɗin nan suka bubbuga musu bayan bindigu a kawunansu, nan take suka faɗi sumammu.
Ganin hakan ya sa kidnappers ɗin suka fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya suna shigar da su kangon da ke tsakiyar dajin tare da kwantar da su, sannan suka ɗaɗɗaure su. Bangaren DPO kuwa aka saka ya saka police suka yi masa investigation akan inda Zara take. Jin labarin cewar Zara tana masarautar da ke Kano, hakan ya sa DPO ya nufi Kano ba tare da ɓata lokaci ba, yayin da ya shiga kallon wannan littafin da ke hannunsa tare da tunani. Ko menene wannan littafin, ya tambayi kansa. Ranka shi daɗe mai martaba sarki, gaskiya ne abin da na gani, sam Zara bata aikata laifin da ake zarginta da shi ba, ba Zara bace ta saka wa mami guba, tabbas na ga su Samira su ne suka je suka sa wa mami guba a lemo. Gudun abin da zai je ya dawo ya saka na yi mata bidiyo lokacin da suke sakawa. Wannan maganar ƙarya ce, ta yaya za a ce Samira ce ta sanya wa mami guba ba fitsararriyar yarinyar nan Zara ba? Wannan sam ƙarya ne. Tabbas na san Samira ba za ta iya aikata hakan ba, saboda me za ta sa wa mami guba? Ai idan ta sa wa mami guba tamkar ta sa min ne, domin kuwa mami tamkar uwa take a gare ta, akan me yasa za ta aikata hakan a gare ta? Cewar Gimbiya Saratu. Murmushin takaici kawai Junaidu yayi sannan ya ce, haba Gimbiya, yaya za ki yi ƙarya? Ki ji tsoron Allah fa. Tabbas na ga Samira da idona, idan ba ku yadda ba ku kalli wannan bidiyon ku gani. Junaidu ya faɗa tare da ajiye wayarsa, sannan ya kunna bidiyon da ya yi wa Samira lokacin take sakawa mami abu a cikin lemo. Take gaban kowanne a cikinsu ya faɗi. Ganin yadda Samira take zuba wa mami abu a lemo tana waige-waige, hakan ya sa ran mai martaba ya ɓaci yayin da ya ji zuciyarsa babu daɗi. Kallon kowanne a cikinsu ya yi sannan ya ce, shin da gaske ne abin da nake gani? Menene mami ta aikata muku da za ku yi yunƙurin kashe ta? Dan tamkar uwa take a gare ku, me yasa za ku yi yunƙurin kashe ta? Ku sani cewa wannan abin da kuka aikata sannan kuka saka mata zargi akan 'yar mutane, hakan ba zai tafi a banza ba, domin kuwa sai an bi mata haƙƙinta. Don haka dole in ɗau mataki akan ki Samira tare da su Basma, sannan da ke Yusra, gabaki ɗayan ku sai na yanke muku hukunci. Nan take sarki ya sa fadawa suka kama su Samira domin zartar musu da hukunci. Mai da kallonsa sarki ya yi kan Gimbiya Saratu da Talatu sannan ya ce, kuma ba zan bar ku ba, domin na san ku ne kuke goya musu baya a dukkan abubuwan da suke yi. Na san idan ba ku ba, babu wanda zai sa su yin wannan aika-aikar, don na san ku ne jagabansu. Don haka dole in zartar muku da hukunci mai tsanani. Sannan kuma ba zan lamunci kowace a cikin ku ta ɓata min sunan masarauta ba. Don haka gabaki ɗayanku na umarci kowace a cikinku ta koma gidan ubanta sai na neme ta. Zaro idanuwa waje gaba ɗaya 'yan falon suka yi, jin hakan ya sa Gimbiya Saratu da Talatu suka tsuguna a kan gwiwoyinsu tare da fara bawa sarki haƙuri, sannan suka fara nadamar abin da suka aikata wa mami. Hakan ya sa suka fara kuka wiwi, hawaye na bin kan kuncinsu. Ganin haka ya sa mami ta ce, afuwa ranka shi daɗe, ka yi haƙuri don Allah kada ka yanke musu wannan hukuncin. Kaga sun tara yara, sannan kuma ba zai yi daɗi a ce suna gimbiyoyi kuma a ce su koma gidan iyayensu ba. Ya kamata a ce ka yi tunani akan wannan hukuncin da ka yi. Na san sun yi nadama akan abin da suka aikata. Kawai dai ka yafe musu don Allah don Annabi, ba don ni ba ko don 'ya'yan da suka haifa. Ɗan jim sarki ya yi alamun yana nazari akan abin da mami ta faɗa. Lokaci ɗaya ya dube su baki ɗaya sannan ya ce da su, shikenan ku miƙe tsaye, saboda ita na yafe muku abin da kuka aikata. Amma dole ne ku girba abin da kuka shuka wata rana. Idan har kuka ci gaba da wannan halin sai na kora ku gidan iyayenku, sannan ba iya kora zan yi muku ba, zan yanke hukunci mai tsanani ne nan gaba. Don haka ku ba wa mami haƙuri. Cikin kiɗima gaba ɗaya suka miƙe tsaye cikin jin daɗi sannan suka kalli mami suka ce, don Allah ki yi haƙuri ki yafe mu, ba za mu sake aikata miki haka ba, mun tuba mun koma ga Allah, suka faɗa kansu a sunkuye. Murmushi kawai mami ta yi sannan ta ce, babu komai, muna yi wa Allah laifi yana yafe mana, balle mu ‘yan adam, ni kam na yafe muku duniya da lahira. Cikin farin ciki suka yi wa mami godiya, kana sarki ya umarce su da su koma ɗakunan su. Mai da kallon su yayi kan fadawan da ke riƙe da su Samira sannan ya umarci fadawan da su saka Samira a cikin kurkuku, kana su yi musu bulala ɗari ɗari ga kowaccensu. Jin hakan ya sa su fashewa da kuka suna mai neman mami da ta cece su. Duk yanda mami ta yi don cetar Samira gabaki ɗaya ya tafi a banza, domin kuwa sarki bai saurari mami ba ko kaɗan. Hakan ya sa fadawa suka tasa ƙeyarsa Samira gaba suka kai su ɗakin hukunci. Cikin jin daɗi Junaidu ya ɗauki wayarsa wacce ita ce shaidar komai ya nufi ɓangarensa. Mai da kallonsa sarki ya yi kan mami ya ce, Aisha, ina mai baki haƙuri bisa ga dukkan abin da suka aikata miki. Don Allah ki yi haƙuri. Na san ba laifinsu ba ne, laifina ne.
Da na haɗa ku guri ɗaya kuke zama, da a ce na raba muku guri da hakan ba zai faru ba. Murmushi mami ta yi tare da girgiza kai ta ce, "A'a, yadda ka haɗa mu guri ɗayan shine zaman tare, hakan kuma ya fi, domin kuwa sai mun faɗa kawunan mu. Idan ka raba mu, ka ga ba zai yiwu mu haɗa kawunan mu ba, don haka ni ban ga wani laifi akan haka ba. Baka yi min komai ba, don haka bana buƙatar ka bani haƙuri. Ni yanzu burina shine kawai Zara ta dawo mu nemi afuwarta, domin kuwa an yi mata sharri akan abin da bata aikata ba." Murmushi mai martaba yayi ya ce, "Insha Allahu zan nemi dukkan inda Zara ta shiga, sannan na sa a kawo ta domin mu bata haƙuri. Na san Suraj yana tare da ita a halin yanzu. Gaskiya Aisha, kina da matuƙar sauƙin kai. Allah ya yi miki albarka. Ina mai gode wa Allah da ya bani mata mai matuƙar sauƙin kai da biyayya kamar ki." Murmushi mami ta yi ta ce, "Ni ma ina mai gode wa Ubangiji da ya bani miji wanda ya maida ni gimbiya a cikin masarautarsa, sannan ya maida ni gimbiya a cikin zuciyarsa." Ta faɗa tana mai sunkuyar da kanta ga mai martaba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.